Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu tare da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, na yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a darasi na gaba cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min takbiri ila taslim ka annaka taraha, wallafar babban malamin hadithi na wannan zamani, Muhammad Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wanda mun zo gabar da yake kawo mana maganganun malaman mazhabobi guda huɗu, wanda su ne a mazhabarsu ta wanzu da Ahlus Sunna wal Jama'a suke amfani da, suke bin mazhabobinsu, wanda malaman nan su ne Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal. Malam ya kama mana maganganunsu. Su waɗannan malamai da muke gani malamai ne wanda suka yi karatu wajen tabi'ai, mana su atba'u tabi'ina ne, sun yi karatu wajen tabi'ai, su kuma tabi'ai sun yi karatu wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma sahabbai sun yi karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ba wai wani abu suka zo da shi sabo ba, a'a, karatu suka yi wanda suka samu asalinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yanda abin yake, lokacin da manzon sallama ya yi wafati, sahabban manzon sallama ba su tsaya a Madina kawai ba, duk sun tafi garuruwa domin me? Domin su karantar da mutane abin da suka ji a wajen manzon sallama, saboda su kaɗai ne malamai a wannan lokacin. Babu wanda ya ji hadisi, ya ji ilimi daga wajen manzon sallama in ba su ba. Sai suka watsu a duniya suke koyar da mutane. Wani lokacin babu wasu abubuwa sababbi da suka ringa shigowa, sannan ba a yi nisa ba, duk sahabbai malamai ne, gashi suna kusa da hasken annabta, suka koyar da tabi'ai, su ma tabi'ai a cikinsu aka samu manya-manyan malamai wanda suka yi fice, irin fuqaha saba, irin su na Madina, Sa'id ibn Musayyib, irin su wannan Kharija ibn Zaid ibn wannan dan sahabin manzo Allah sallama Zaid ibn Thabit kenan, Kharija ibn Zaid ibn Thabit, irin su kamar yadda wani malami yake waƙe su: idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatum laysa anil ilmi kharija, faqulhum Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, faqulhum Ubaidullah Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam kenan, Ubaidullah Urwatu Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar, jikansa yana Bakar ta ɓangaren namiji, wancan kuma Urwa jikansa ta ɓangaren mace, dan Asma, Allah ya kare yadda a gare ta. Sannan Urwatu Qasim Sa'idun Abubakar Sulaimanu ibn Yasar kenan, Kharija ibn Zaid ibn Thabit. Waɗannan su ne fuqaha saɓa na Madina, tabi'ai ne. Ga irin su Imamu Zuhuri, ga irin su mutanen Makka, irin su Mujahid ibn Jabr, irin su Tawus ibn Kaisan al-Yamani, irin su Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, duk ɗaliban Abdullahi dan Abbas ne, irin su wannan Sa'id ibn Jubair ibn Ummi Dahma, da sauran malamai tabi'ai waɗanda suka yi fice wajen ilimi, wanda su ma a wannan lokacin har yanzu ilimi yana da ƙarfinsa sosai, kuma ba a samu saɓani ba, ilimi bai rauni ba. To sai da ɗaliban suka zo, misali kamar a Kufa, irin su Abdullahi dan Abbas da Mas'ud da suka tafi Kufa sun koyar da ɗalibai tabi'ai, su kuma tabi'ai sun koyar da ɗaliban su atba'u tabi'in, ciki sai aka samu Abu Hanifa. Irin a Madina, irin su Imamu Zuhuri, irin su Nafi' Maula bin Umar, sun koyar da ɗalibai, cikin ɗaliban aka sami irin su al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. A irin abin da ya shafi Makka, irin su Sa'id ibn, irin su Mujahid da sauransu sun koyar da ɗalibai, shine aka samu irin su Sufyan ibn Uyayna. Abin da ya shafi Baghdad, Dai yankin Kufan ne aka samu irin su Ahmad bin Hanbal, wanda suka yi karatu wajen wanda suka yi karatu wajen tabi'ai. Da irin a Madina, Imamu Shafi'i ya karatu a Madina, dan Maka ne amma ya karatu a wajen Imam Malik, sannan ya je Kufa ya koyar, shi ma ya je Misra. To a wannan lokacin sai aka samu ɗalibai sun fara ilimi ya yi rauni, kuma yanayin yadda mutane za su fahimci addini su istinbadi, babu wannan ilimin sosai. Sai waɗannan manya-manyan malamin sai suke istinbadi, ga Ƙur'ani ga hadisi, sai su ciro hukunci daga ciki. Sai ɗaliban suka fara rubuta, wannan malamin ɗaliban suka rubuta, wannan suka rubuta, wannan suka rubuta. To shi ne aka samu mazhaba, fahimtar wannan malamin da kuma fahimtar manya-manyan ɗaliban da suke cikin wannan mazhaba. Malam ya ce kaza, amma malam wannan bai ce kaza ba, da yana nan usulinsa zai iya cewa kaza, sai a rubuta ce wannan mazhaba kaza ce. Kowace mazhaba ta tashi a littattafansu, wanda malaman suna da yawa, amma wanda aka samu duk an rubuta mafi yawan maganganunsu shine Abu Hanifa a Kufa, Imam Malik a Madina, Imam Shafi a Kufa da Misra, Imam Abu Ahmad bin Hanbal a Baghdad. To wannan shine dalilin da yasa zaka da an ce maza ba, amma ba wai yana nufin sun fi sahabbai ba ko sun fi tabi'a. A'a, an rubuta. Yanzu idan aka ce maka kawo maganganu na Abdullahi dan Abbas daga farkon tsarki zuwa abin da ya shafi aikin haji zuwa abin da ya shafi mu'amala da sauransu, ba za ka iya kawo ba saboda ba a dawwana su duka ba. Amma in aka ce ma na Abu Hanifa za ka iya, na mazhabar Malik za ka iya. To shi yasa ake bin waɗannan mazhabun, kuma malamai ne sosai. To malam ya kawo mana maganar Abu Hanifa wadda take nuna ba wai dole ka bi shi ba. In ijtihadi ka san yadda za ka ijtihadi, ya kawo magana ta daidai ka ɗauka, in kuskure ne tunda ba masumi ba ne ba, sai ka ajiye, kai mai uzuri, kai mai uzuri, saboda zai iya yiwa hadisin bai zo masa ba, zai iya yiwa ya zo masa ta hanya wadda bata inganta ba, zai iya yiwa wani abin ya ga wanda ya fi shi. Kaga sai kai mai uzuri, ya ijtihadi kuma Allah zai ba shi lada, kamar yadda Manzon sallama ya faɗa, wanda ya ijtihadi yayi daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada ɗaya. To malam ya kawo mana wanda akwai wanda suke ganin cewa dole malaman nan suka faɗi magana dole sai an bi, ba haka ba ne ba. Haka kuma wanda suke ganin a ba za a bi su ba, me yasa ba a bi sahabbai ba? A'a, dalili shine abin da ya gabata cewa an dawwana ilimin su, an rubuta shi. Fa awwaluhumul Imamu Abu Hanifa, na farkon su ne Imamu Abu Hanifa, wanda mun ji cewa an haife shekara ta 80, ya rasu shekara 150, yana da shekara 70 kenan. An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah, shine sunansa An-Nu'man ibn Thabit, Allah ya ji kansa da rahama. Wa qad ruya anhu ashabuhu wa qad rawa anhu ashabuhu aqwalan shatta wa ibaratin mutanawwi'a. Mala yace ɗalibansa sun rawaito a maganganu da yawa daga gare shi mabambanta da ibara wanda suke mabambanta, kulluha tuaddi ila shay'in wahid, dukkan suna bayuwa zuwa ma'ana guda ɗaya. Wa huwa wujubul akhdh bil hadith, shine wajabcin riko da hadisi, wa tarku taqlidi ara'il a'immatil mukhalifati lahu, kuma da kuma barin taqlidin ra'ayoyin mutane wanda suka saba da hadisi. Amma wani ba mun ce babban malami ne, tabi'i ne, kuma yadda yake magana mafi inganci ya ga wasu daga cikin sahabbai, kuma malami ne wanda Allah ya bashi kaifin ƙwaƙwalwa, Allah ya bashi tunani, kuma ya tsaya ya girmama malamansa, kuma ya karantar da ɗalibai, yake da ɗalibai da yawa. Imamu Shafi'i yake cewa duk wani malami da ya zo a bayan Abu Hanifa a ɓangaren fiƙihu, to wannan kamar ya kwafa ne a wajen Abu Hanifa, Allah ya ji kansa da rahama. Yake abu daga cikin maganganun da malam ya ka, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Abu Hanifa ya ce idan hadisi ya inganta, to wannan shine mazhabata. Ana na faɗi magana sai hadisi ya zo ya inganta, to wannan hadisin shine mazhabata. Wannan Ibnu Abidin ya kawo a hashiyarsa, haka wasu daga cikin malaman sun kawo, kamar Sharhil Hidaya na Ibn Shahna al-Kabir da kuma sauran littattafansu na Hanafiya. Sannan magana ta biyu, Imam Abu Hanifa ya ce la yahilu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadnahu. Bai halatta ga wani mutum Wanda yake da ikon ya je ya buɗa ya gano a ina muka faɗi magana ne dalilin mu bai ce, to bai halatta gare shi ba da ya riko da magana mu matuƙar bai san daga ina muka samu wannan maganar ba. Wannan ma Ibn Abdulbarr ya kawo ta a cikin Al-Intiqa fi Fada'il al-A'immatil Fuqaha. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan maganar a I'lamul Muwaqqi'in Rabbil Alamin. Sannan Ibn Abidin ya kawo a hashiyarsa, haka na a cikin Al-Bahr Ra'iq ya kawo da sauran malamai. Wa fi riwaya, a wata riwaya Abu Hanifa cewa haramun ala man lam ya'rif dalili ay yufti bi kalami, haramun ne ga wanda bai san dalilin magana ta ba kuma yayi me yayi fatawa da wannan maganar tawa. Haka dole ka je ka san dalili. In dalilin mai ƙarfi ne shikenan sai ka yi fatawa, in ba mai ƙarfi ne ka samu wani sai ka ɗau wancan ɗin. Ku da fi riwaya fa innana bashar, a wata ruwa ya ƙara cewa saboda mu mutane ne, na qulul qawla al-yawm, wata yau za mu faɗi wata magana, wa narji'u anhu gadan, gobe kuma sai mu sauka daga kan wannan magana saboda mun ga dalili. Haka wannan sai ya nuna bai dace a yi musu taƙalidi na makanta ba, wanda malami ya kai zai iya buɗa ya buɗo maganarsu da dalilansu, ya gwama su, ya haɗa su da wasu maganganun, ya tace wanda yake ingantacce, a ce kuma ya ƙi, ya ce shi kawai takalidi zai yi. Wannan abin zargi ne, sai dai in fa ba zai iya ba, to wannan dan ya yi biyayya gare su babu laifi. Mafi ukhra, a wata ruwayar cewa wai haka ya Yaqub, kai ya Yaqub ka tsaya. Misali kamar yana cewa kuma bai dace kai wannan ba, kai can ka kaza kaza. Yaqub shine ɗaya daga cikin manya-manyan malamansa, Abu Yusuf kenan, ɗalibansa kai Abu Yusuf, wanda sunansa Yaqub ibn Ibrahim, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Abu Hanifa, shine ma na farko wanda ya yaɗa mazhabar Abu Hanifa, domin Abu Hanifa yana da ɗalibai guda biyu wanda suka fi kowa yaɗa mazhabarsa. Akwai Abu Yusuf, shine Yaqub ɗin da yake magana shi, akwai kuma Muhammad ibn Hassan Ash-Shaibani, akwai Zufar wanda duk ya girme su, to amma dai su sun fi shi a yaɗa mazhabar Abu Hanifa ɗin, shi isa suka fi shi suna a mazhabar. To yake cewa wai haka ya Yaqub, la taktub kullama tasma'u minni, kada ka ringa rubuta dukkan abin da ka ji daga garin, fa inni qad ara ra'aya al-yawma wa atruku gadan, domin ni zan iya ganin ra'ayi yau, gobe kuma in rabu da shi, wa arar ra'aya gadan, gobe in gan shi in bai wannan ra'ayin, wa atruku ba da gadin, jibi kuma in bar shi. Wannan maganar ta Abu Hanifa kenan. Kaga wannan sai ya nuna lallai su kansu malaman sun ce kada a yi musu taƙalidanci wanda yake kamar na makawo da mai jagorarsa. Magana ta uku da malam ya kawo mana ta Abu Hanifa, Abu Hanifa yake cewa idza qultu qawlan yukhalifu kitab Allah ta'ala wa khabara ar-rasul sallallahu alaihi wasallama fatruku qawli. Idan na faɗi magana wadda take ta saba wa littafin Allah ko ta saba hadisan manzon sallama, to ku bar magana ta, ku ajiye ta, ku yi ɗau abin da yake na me na magana na Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan shine maganganun da malam ya kaito mana na Abu Hanifa, Allah ya ji kansa da rahama. To kaga duk wanda ya takalidin ba Abu Hanifa ba ruwansa ga abin da ya faɗa. Shine malam ya kawo mana na Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama. Al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda Imamu Malik sunansa ba ɓoyayye ba ne ba, Imamu Darul Hijira, wanda ya rayu a Madina, bai taɓa fita a Madina ba in ba aikin hajji ko umara ba. A cikin Madina ya karatu, a cikin Madina ya karantar tun yana ɗan shekara a ƙasa da 20. Malamai na garin, kamar yadda ya faɗa, sama da 70 suka yi masa tazkiyar da cewa ya cancanci ya fara koyarwa, kuma ya fara koyarwa a masallacin Manzon Sallama ta yana ɗan shekara 20 har izuwa rasuwarsa, kusan ya yi shekara 60 yana koyarwa da wani abun, domin an haife shekara 93, ya rasu shekara ta 179, kaga yana da shekara 66. Tun yana ɗan shekara 20 ya fara koyarwa, kaga ya yi shekara 60 da ya yi rabin ƙarni da wani abu yana koyar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya tara ɗalibai da yawa, kamar yadda malamai masu tarjama suke cewa babu wani malami da ya kai Imamu Malik yawan ɗalibai. Na farko saboda daɗewarsa yana karanta. Sannan na biyu, A garin Madina yake. Madina kuma ita ce markaz, kowa yana zuwa. Wanda ya zo aikin haji zai zo Madina ya koyi karatu, zai zo Madina, ita ce markaz ta ilimi. To Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda ya zo a hadisin da Imamu Tirmidhi da wani suka fitar, maza sallama yake cewa la yadribanna nasu akbad al-ibli wa talab al-ilmi fala yajiduna a'lama min alim al-madina. Maza sallama ya ce mutane za su buga asiradansu, su haura kumansu, su je neman ilimi, ba za su samu wannan ilimin ba sai a wajen wani malami wanda yake malamin garin Madina, wanda malamai suka ce kamar Ibn Uyayna ɗaya ne daga cikin sa'annin Imam Malik a Makka, yake cewa abin da ake nufi Imamu Malik, saboda in ka duba lokacin sahabbai akwai malamai da yawa wanda suke tsara kun juna. In ka duba lokacin tabi'ai ga sunan fuqaha saba a Madina, malamai guda bakwai da sauransu. Sannan amma a zamanin Imam Malik, a lokacinsa shine kan gaba, shine na farko. Shi sa suka ce Imam Malik ake nufi. Wannan hadisin ya nuna falalarsa. Da haka za mu tsaya a nan. Idan mun zo darasi na gaba, insha Allahu, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, da muka sura Allah madaukakin sarki ya fi mana, ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.